'Yan ta'adda sun karɓi kuɗi da ya kai sama da naira biliyan 3 a matsayin kuɗin fansa daga wajen mutane 3,672 da suka sace a tsakanin shekarar 2011 da zuwa 2019, kamar yadda wani rahoto da gwamnatin jihar Zamfara ta kaddamar, watan jihar Zamfara a Najeriya kenan, ta kaddamar ya bayyana. A cewar rahoton kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa a shekarar 2019 don nazari akan matsalar tsaro a jihar, ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da aka fi sani da 'yan bindiga sun raba mutane 190,340 da mahallansu a tsakanin shekarun da aka bayyana. Kwamitin, wanda yake ƙarƙashin jagorancin wani jami'in ɗan sanda mai murabus, ya kuma bayyana cewa mata 4,983 ne aka kashe mazajensu, aka kuma mai yara 25,050 marayu. Gwamman kungiyoyi da kuma jam'iyyun siyasa ne suka bayyana janyewarsu daga taron tattauna makomar ƙasar Chadi da ke gudana yanzu haka a birnin N'Djamena, inda suke nuna rashin amincewarsu da hanyoyin da aka bi wajen zaɓen waɗanda za su jagoranci zaman taron. Muhammad Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugabannin kungiyoyi da dama ne dai da suka hada da na siyasa da farar hula suka bayyana barazanar janyewa daga tattaunawar neman haɗin kan ƙasar tare da ɗinke barakar siyasa da faɗace-faɗace da makamai da ƙasar ta Chadi ta share tsawon shekaru tana fama da su. Daga cikin waɗanda suka nuna rashin amincewar tasu da zaɓen shugabannin taron dai sun haɗa ne da tsohon ɗan majalisar dokoki Ngarleji Yorongar da kuma tsohon shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta Chadi Enosh Jodag, waɗanda suka sanar da cewa gwamnati ce ke da alhakin abin da ya faru a gaban Allah da kuma al'ummar ƙasar kan wannan rashin adalci. Su ma dai majami'un mabiya mazhabar addinin Kirista guda biyu, Protestant da Evangelic, sun bi sahun rashin amincewa da zaɓen shugabannin. A yayin da shi ma tsohon minista Sadiq Abdulkarim Hagar da ke shugabantar haɗakar jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula ya bayyana goyon bayansa ga gungun gwagwarmayar neman sauyi ta Wik Tama. Ƙungiyoyi guda biyu da tun da farko suka bayyana ƙyan amincewarsu da halartar taron da suka ce yana tattare da kurakurai.
Ƙungiyar 'yan tawayen MNLA mai rajin ceto al'ummar Azawad a ƙasar Mali, kuma ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a arewacin ƙasar, ta jaddada goyon bayanta ga yarjejeniyar zaman lafiya da hadakar ƙungiyoyin tsaffin 'yan tawaye suka kulla a shekarar 2015 a Bamako. Hadakar ta kuɗi da aniyar haɗa ƙarfi da ƙarfe ne wajen yakar ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da ke gasawa al'ummar arewacin ƙasar aya a hannu. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da gwamnatin sojin ƙasar Mali ɗin ta sanar da aniyar ta shigar da tsaffin 'yan tawaye 26,000 cikin rundunar sojin ƙasar.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.